Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanakin nan ne manoman ƙauyen Abloha a yankin Tudai na yankin Sichuan da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin suka cimma burinsu na tuka mota kan hanyar da ta haɗa ƙauyensu da sauran sassan ƙasar. Bari mu ga ƙarin haske kan batun a shirinmu na yau. A baya ana wahala a ƙauyen Abloha, inda manoma kusan 250 ke zama rayuwa, kuma suke fuskantar matsalar gudanar da cinikayya da sauran sassan ƙasar saboda babu hanyar mota da aka gina. Amma yanzu gwamnatin lardin Sichuan tana yin matuƙar ƙoƙarin kafa tsarin sufuri domin tabbatar da jigilar kayayyaki da sufurin motocin fasinjoji yadda ya kamata. Baya ga hanyoyin mota, a halin da ake ciki yanzu ana gina wasu layukan dogo da za su haɗa birnin Chengdu, hedkwatar lardin, da sauran sassan ƙasar, wasu kuwa an riga an ƙaddamar da su. Madala, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.